Rundunar 'yan sandan Najeriya ta fara ɗaukar matakin tabbatar da cewa duk wani direba a ƙasar wajibi ne ya yi wa abin hawansa inshora, wato third party insurance a turanci, kuma tuni rundunar ta fara kama waɗanda ba su yi wannan inshora ba. Kana ta ce tarar naira 250,000 ya hau kan duk wato wani direba da ya karya doka. Wannan batu dai ya janyo cece-kuce a tarayyar Najeriya, inda wasu ke ganin wannan wata hanya ce ta ƙara gallazawa 'yan Najeriya. Sai dai kuma kamfanonin inshora na cewa akwai tarin alkhairai dangane da wannan inshora. Shin wasu gajiya ne jama'a za su iya ci da wannan inshora, kuma wani alfanu ita gwamnatin ƙasar za ta samu daga wannan tsari? Domin tattauna wannan batu a cikin shirin ina tare da Yahaya Aminu Abubakar na kamfanin Leadright Insurance Broker da kuma Abdullahi Suleiman Kan Tudu, tsohon daraktan hukumar tattara kuɗaɗen haraji ta jihar Kano a Najeriya, da muke sa ran zai shigo cikin shirin gaba kaɗan. To Malam Yaya, barka da shigowa cikin shirin Gaskiyar Magana. To madalla, idan muka je kai tsaye cikin shirin, shin menene wannan inshora ta third party insurance da ake ko kuma aka tilastawa direbobi yin sa a yanzu, kuma me yasa ake sabuntawa a duk shekara?
Masha Allah, shi third party insurance da yanzu aka mai da shi ya ƙara zama doka, aka ƙara sabunta shi, ba abu ne sabo ba. Yana cikin Act na insurance na 2003. So doka ce dama tintini, yanzu dai kawai gwamnati ta ƙara saka shi ne ya zama doka don a kiyaye ma abubuwan accident da ake yi a hanya da kuma samun biyan diyan da wanda aka raunata a kan hanya. So wannan ne kawai ya zama yanzu aka ga ya kamata a ƙara dawo da shi.
To Malam Yaya, a baya ka ce wannan ba sabuwar wato inshora ba ce, kuma a baya sanin kowa ne cewa wannan inshora ana yin sa ne akan la'alla 5,000, amma yanzu an ƙara shi zuwa naira 15,000. Shin wasu dalilai ne suka jawo ƙara kuɗin wannan inshora?
An yi zama ne a tsakanin hukumomin da kamfanonin insurance da National Insurance Commission. Aka yi la'akari da ɗawainiyan da ake ɗauka na maybe biyan diyan ko accident da za a yi, ko a samu wani ya raunata, wani ya samu rauni, ko kuma motar ta ɓaci da sauransu. Yanzu kin ga zamanin da motocin da ake da su ba motoci ne masu tsada sosai, amma yanzu kin ga akwai motoci na miliyoyi wanda idan part ɗinsu yana da ɗan tsada da sauransu. So saboda haka in ka biya 5,000, in aka ce 5,000, da abin da ake biya diya na third party naira miliyan 1 ne, yanzu kuma sai aka mai da shi miliyan 3. So za a iya biyan, insurance company za ta iya biyan diya har ya kai miliyan 3, adadin miliyan 3 ma wanda aka raunata. So kin ga 5,000 a wancan lokacin yanzu ba ta iya ɗaukan abin da za a gyara na miliyan 3. So shine aka yi shawara don a daidaita da yanayin inflation da sauransu yadda ya faru. So idan abun aka lura da shi shine aka ƙara shi daga 5,000 zuwa 15,000.
To wasu za su iya cewa wasu ƙa'idoji ne mutane za su cika domin su ci gajiyar shirin idan alal ga misali haɗari ya faru, abin Allah ya kiyaye, ba fata ake yi ba, amma wasu ƙa'idoji ne mutanen za su bi?
Ƙa'idoji shine idan dai kana da third party insurance haka ta same ka, Kana da dama na kai ka kai korafin in ma ya zama na kamfanin inshora da kai akwai tsari da aka yi na wanda za ka je ka ce ga abin da ya same ka, kuma dole akwai sa'ad da yake yanzu akwai 'yan sanda sun shiga ciki, hukumar 'yan sanda ta shiga ciki. Saboda haka idan accident ya faru akan zo a auna a ga adadin abin da su so daga mataki ne babba da zai sabar da cewa duk wanda hakan ta same shi zai iya zuwa ya gajiyan wannan shirin.
To wasu dai suna zargi Malam Yaya, ko sun biya wannan kuɗi na inshora, idan haɗari ya faru ita kamfanin inshora ba ta cika wato ɗaukar alal misali ƙa'idoji ko kuma ƙa'idar da za su gyara wa mutum abin hawansu ba. An daɗe ana zargin kamfanonin su inshora da wannan abu. Shin ta yaya alal misali kamfanonin za su bi su inganta ayyukansu, kuma gashi duk da haka an ƙara kuɗi?
Eh, kowane kamfani yanzu ai ƙoƙari ma zai yi ya ga shi ma ya mori wannan shiri, ya sa a saka ma'aikatan shi, don yanzu ya zama national policy, banda ba Abuja kaɗai ko abin nan ba, saboda duk ƙasa ne gaba ɗaya. Saboda haka yanzu kamfanonin inshora sun samu wata dama ne na su ci gajiyan wannan shiri, ya ƙara musu jari su don su samu wannan abu nan. Kaman ni a kallo na, kaman kamfanonin insurance su ne ma waɗanda za su ma fi cin gajiyan abun. Sannan kuma in Allah ya yi kuma accident ya faru, sannan dole su ɗau nauyi. Kuma hukumar, akwai National Insurance Commission, akwai Claim Bureau da ake da dama akwai shi da aka kafa don wani abubuwan da ƙararraki da za a kawo wanda wani zai iya cewa an mai ba daidai ba da sauransu. So kamfanin insurance suna nan za su suna tsaye don yau abu ne ba abun da zai buya ba. Idan ka samu wannan baka biya mutum claim ɗin shi ba, su da market ne wanda ba ta da girma da yawa. Saboda haka kowa zai iya gane wani kamfani ne. Kuma yanzu za a samu ma gasa cewa a shekarar nan ga adadin abin da na samu ta harkan motor insurance, don akasari shi ya fi riba ma.
To Malam Yaya, ta yaya su mutane za su tabbatar da ingancin inshoran da suka siya, musamman ma don kaucewa a ci su tara?
Ok, sorry, ki ɗan koma ki ƙara ban ji tambayar naki sosai ba.
Sake tambaya? Tambaya ita ce, shin ta yaya mutane za su tabbatar da ingancin inshorar da suka siya domin su gujewa wato tarar da za a ci su?
Kowane kamfani da na gaya miki zai yi certificate ɗin da ya bayar, duk certificate ɗin da za a yana da akwai code ɗin da za a bayar. Saboda haka yana cikin standard, akwai database da ake da shi. Saboda haka kowa zai zama yana, kowa zai ƙoƙarin ya ga ya ba da inshora da yake da inganci. Saboda haka kuma duk in ma akwai claim, in ma har accident ya faru, ta irin wannan ne za a yi bibiya. In kana da wani ƙorafi, ta wannan certificate ɗin da aka bayar ne za ka kai, sannan a duba abin da kake claiming. In har hakan ne, za a ga an biya ka diya ko kuma ba a biya ka ba. Saboda haka kamfani za su iya ƙoƙarin su na su inganta yanayin mu'amalarsu da mutanen da ke sayan insurance. Yanzu zai zama na kamar akwai competition ne sosai a kasuwa.
Haka to, me ya kamata mutane su yi domin su fahimta ko kuma me ya kamata mutane su yi domin fahimtar da hanyar amfani da wannan inshora ta mota? Kasancewar an yi ta ƙorafi akan akwai kamar rashin wayewar kai a tsakanin mutane domin sanin mahimmancin wannan inshora.
Mutane kai su akwai agencies na gwamnati da su kamfanonin inshora da za su tallatar da abun, ya zama na mutane sun san ingancin abun, ba kawai an tursasa mutum ya zo ya yi abu ba ne kawai don a karɓi 15,000 ɗin shi kawai a wuce ba, amma dole a san ya san me zai mora. Saboda haka sai an wayar wa mutane kai, wanda wannan gwamnatin da ta saka dokan ita ce kamata ta wayar wa mutane kai ta hanyar wasu agencies nata kamar National Orientation Agency. Kira ne kamar kira yanzu nake yi da gwamnati da haɗin gwiwan National Insurance Commission su fitar da wani tsari da mutane za su san abun da su san fa'idansa.
Haka, to Malam Yaya, kawo yanzu wani irin tsari ku kamfanonin inshora kuka bi wajen ganin cewa kun tabbatar da haɗin kai tsakaninku da jami'an 'yan sanda domin sauƙaƙa tantance inshorar yadda ta dace?
Eh, kin ga kamar yanzu wannan sabon wani abu ne sabo da ya shigo. Saboda haka ana nan ana ta tattaunawa da jami'an tsaro da su kamfanonin insurance da National Insurance Commission a ga ta inda za a gudu, za a ga abun ya mamaye. Kin ga wannan satin aka yi launching, aka sake relaunching wannan program din. So yanzu kamfanoni suna nan ana ta ƙoƙarin hanyar da za a wayar wa mutane kai da kuma yadda mutane za su inganta da tsarin da aka fito da shi. So ina ga a nan gaba ana nan ana dai tattaunawa a hukumance.
Haka, to a baya ka yi batu akan cewa wannan doka dama akwai ta. To shin me ya bambanta ta yanzu da kuma ta da idan aka ɗauke ɓangaren ƙarin kuɗi da aka yi?
Kin san hukuma ita ke da alhakin saka doka, sannan idan ta fito da tsarin da take ga dokan tana so ta sa shi ya zama doka sosai, su suke da damar enforcement. Yanzu enforcement da maybe bambancin da za a samu, enforcement inda aka yi a da, yanzu abun zai ƙara zama da ɗan tsauri sosai. Saboda haka mutane ya zama dole. Yanzu kamar doka ne da aka ƙarin kuɗin mai ya zama doka sauran, saboda haka wannan ƙarin ma abun rana ɗaya aka tashi aka ce ga mai ya zama abu kaza, ita gwamnati ita take da alhakin yin haka. Saboda haka gwamnati ce take da damar da za ta iya yin wannan da taimakin enforcement, kuma dole a yi.
To, Malam Yaya, a baya mun yi batu akan yanayin yadda za a wayar da kan jama'a a bisa wannan inshora. Shin da yake yawancin mutane ba su faya fahimtar yadda inshoran take aiki ba, shin ku kamfanonin inshoran kuna da kawo yanzu kuna da wani tsari ko shiri ne na wayar da kan jama'a kan amfanin inshorar?
Kowane kamfani akwai yadda yake tallata hajan shi. Haja ce take kawowa kasuwa, ka bambanta yanayin naka da na wani, ka ɗan bambanta haka. So saboda haka kowane kamfani yana da irin nashi tsarin da zai fitar don ya jawo hankalin mutane.
Saboda haka ta wannan sigar ne kamfanoni za su fito su ba da nasu kasuwar su, abun ya ɗan zama da ɗan bambanci da na wane, abun da nake sayarwa ya bambanta da na wane, haka haka kaya ne a kasuwa.
Haka, to na tabbatar da cewa kuma daga ɓangaren ku kuna samun ƙorafe-ƙorafe daga jama'a, musamman ma direbobi. Waɗanne irin shakku ne ko ƙorafi su mutanen suke gaya muku ko kuma kuke ji daga wurinsu?
Eh, a baya ai wasu kamfanoni sun an ba su lasin sun tafi, ba su biya claim da accident ya faru su bazu. Amma yanzu tsarin da gwamnati ta fito da shi, duk policy ɗin da kamfanin inshora zai ba da yana cikin tsari, ana bibiyan abin da kowane kamfani yake yi. Saboda haka babu wanda zai ba da wani abun da ba shi ne ko kuma zai ba da insurance policy ya zama na bai inganta ba. Saboda haka akwai tsari mai kyau da zai magance wannan abubuwan insha Allah.
To Malam Yaya, na sa mutane da dama za su so su san amsar wannan tambayar da zan yi. Alal ga misali, idan mutum ya yi rajistan kamfanin inshora a wata jiha, sai kuma hatsari ko wani abu Allah ya kyauta ya same shi a cikin wata jiha, shin wannan insurance ɗin zai yi amfani a wajen wannan jihar da ya yi inshora, ko a'a a wannan jihar ce kawai inshorar za ta yi aiki?
Duk kamfanoni yanzu kaman bankuna ne, ba zai zama na ka ajiye kuɗinka a Abuja ba, ba za ka iya ɗauka a Kano ba. Saboda haka kowane kamfani na inshora yana da reshensa a wani waje. Saboda haka kuma akwai kowanne yana da policy number ɗin shi wanda za a gane cewa eh, wannan a jiha wannan Abuja na yi shi, saboda haka ga policy number na Abuja. In wani abu ya tada ni na tafi Kano, tsautsayi ya faru na samu accident, record zai nuna cewa wannan policy ɗina a Abuja aka yi shi, saboda haka za mu yi liaison da ofisinmu na Abuja don a tantance wanda ya kamata.
To amma Malam Yaya, takamaimai me mutum zai yi idan irin haka ta kasance? Saboda ka yi misali, alal misali da bankuna, mutum yakan je wani bankin kuma ya kasa cire kuɗi.
Idan Eh to, kin san wayannan abubuwan duka sabbin abu ne, sababbin abubuwa ne aka shigo da su. Saboda haka za a inganta abun ya zamana an samu seamless abun nan, ba za a samu wani shakku wajen abun da za a iya. Ni dai abun da na sani shine duk kamfani da aka ba shi license, ba kamfanin da ba shi da wani reshe a waje. So kuma muna relating da offices ɗin kowane jiha akan kowane jiha ƙarshen wata zai iya ba da iya kasuwan da ya yi, ya ba da report. Saboda haka akwai data inda zai iya nuna cewa wannan policy ɗin na wannan jiha ne, wannan na daga Kano, akwai wannan tsarin. So ba za a samu wani kasawa ba wajen in abu ya same ka ya zamana ya gagara.
Haka, to shin akwai wani shiri ne na musamman da aka yi wa direbobi, alal misali kamar na motocin haya da masu motocin gida da kuma bus bus, wato motar safa?
Eh to, wannan kin san wayannan motocin suna da ƙungiyoyinsu. Kamar akwai, na san akwai National Road Transport Workers, akwai su NURTW. Wannan ƙungiyoyi ne manya da suke tsaye da kansu. Kuma ana ta magana dai wanda na sani a baya na yadda za a na Za a ɗaukan idan kamar fasinja, mutum ya ɗauki fasinja daga nan zuwa Kano ko zuwa Kaduna, wani abu ya faru, kayan ya ɓata da sauran irin wannan tsarin. Su a hukumance wannan tsarukan za su ne ba abu ne wanda suna magana at level ɗinsu. Su kuma akwai kyakkyawan tsarin da zai fita don magance irin wannan abubuwan. Ba abu ne da mutum zai iya cewa ga matsaya ba tun yanzu. Amma dai ana nan ana ƙoƙari a yi kawo wannan tsarin ta hanyar ta amfani da damar waɗannan ƙungiyoyin da su ma suna zaman kansu ne, kuma su ma suna da mabiya sosai, wanda dole in tafiyan haka ya samu dole sai an kira su, an zauna da su, an tattauna, an samu tsari mai kyau wanda zai ba mutane sauƙi. Dama inshora ɗin don sauƙi ne, a samu sauƙi ne yasa ake yin shi. Idan abu ya same ka, in sai da ka sa hannunka ka biya, kamfanin inshora za ta ɗauki alhakin yin wannan tunda kana da policy da insurance.
To Malam Yaya, idan mutum ya yi hatsari kuma kamfanin inshora ya ƙi biyan sa, shin akwai wata hukuma ce da zai je ya kai ƙarar wannan kamfanin na inshora?
Eh, akwai complaint bureau da ake da shi wanda suke tattauna wannan irin waɗannan batutuka. Akwai National Complaint, akwai Complaint Bureau da ke National Insurance Commission. So wanda suke bitan irin wannan abubuwan da suke faruwa. Na yi hatsari ba a biya ni ba, wani abu ya faru, ba ta harkar mota ba kaɗai. Akwai sauran insurance policies inda ake da irin wannan complaints ɗin ɗaya da ɗaya haka.
Haka to daga ƙarshe Malam Yaya, wani jan hankali kake da shi ga su ɓangaren direbobi da ma gwamnati?
Eh, alal shawara shine, shawara wannan direban da duk zai hau hanya ya zamana cewa babu bai sha wani abu ba don ya jefa rayukan mutanen fasinjojinsa, sannan kada ya tafi, kar ya tuƙa mota da sauransu, ya lura da ƙa'idojin hanya. Don fatanmu shine duk motar da ta tashi ta sauka lafiya. Hukumomi na gwamnati wanda suke da alhakin ɗaukar irin wannan kamar National NOA.
Hukumar wayar da kan jama'a.
Suna da hukumar wayar da kan jama'a, saboda haka su ne wayannan abun zai alhakin yin hakan, zai su haɗa kai da 'yan sanda da abunan da National Insurance Commission wanda suke lura da kamfanonin inshora da sauransu, su za su ware mutane kai da tsarin da aka fito da shi wanda duka don sauƙaƙe accident ne da yake faruwa a hanyoyinmu. Saboda haka sauƙi ne da kuma ana ƙoƙarin a rage raɗaɗin da mutane suke samu ne don in har haka ta faru.
To muna godiya. To Malam Yaya Aminu Abubakar kenan na kamfanin Lead Right Insurance Broker. Kuma har ya zuwa lokacin da muka kammala wannan shirin ba mu sami Abdullahi Suleiman kan tudu ba, tsohon darakta a hukumar tattara kuɗaɗen haraji ta jihar Kano a tarayyar Najeriya. Da haka kuma zan yi sallama da ku masu kallon mu da bibiyar mu a wannan kafa. Sai ku kasance da mu a mako na gaba domin wato ganin mu ɗauke da wata sabuwar tattaunawar. Kafin nan ni Fauziya Dauda nake cewa mu kasance lafiya.